Muna ci gaba da ba da muhimmanci ga yankin arewacin Najeriya, kuma mu a ganin mu kamata yayi yanzu a kawar da siyasa, a kawar da roman baka, a mai da hankali, gwamnati ta mai da hankali ta warware matsalar jihohin arewa. Domin abin da yake faruwa a Katsina bai ragu ba, karuwa yake yi. Abin da yake faruwa a jihar Benue bai ragu ba, karuwa yake. Abin da yake faruwa a Plateau bai ragu ba, karuwa yake. Abin da yake faruwa a jihar Zamfara ƙara muni yake yi, ba wai raguwa yake yi ba. Ƙauyuka ɗaruruwa 'yan bindiga sun kora mutane, sannan sun mamaye garuruwan wasu, kuma garuruwan sun zama kufai gaba ɗaya. Don haka dole ne a tashi tsaye a ceto yankin arewa. Shi yasa talauci a wannan yanki yake ci gaba da karuwa, domin in babu zaman lafiya ba yadda za a yi a yi kasuwanci ko a je makaranta ko a nemi ilimi. Don haka dole ne gwamnati a yanzu ta fifita yankin arewa ta fuskar tsaro, sannan a tabbatar da cewa an mai da hankali an magance matsalar, amma ba a riƙa kalamai na siyasa da na burge mutane ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a wannan shiri na musamman inda za mu tattauna kan abin da ya shafi ayyukan kare haƙƙin bil'adama, musamman a yankin arewacin Najeriya, kasancewar muna tashar mu ta Arewa Update wadda take bibiyar abubuwan da ke faruwa a yankin na arewa. Kuma domin tattauna wannan batu muna tare da babban daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa, wato Amnesty International a nan Najeriya, a Malam Isa Sanusi. Malam Isa, barka da shigowa wannan tattaunawa.
To, barka dai Malam Bashir.
Na'am. To, ba tare da watakila ɓata lokaci ba, kwana ɗaya da wuce zuwa biyu an ga taro da kuka game da abin da ya shafi fitaccen ɗan gwagwarmayar da ya ɓace, wato Malam Abubakar Dadiyata. To, zan so mu fara da shi. Wai wane saƙo ne Amnesty ta aika a wannan rana?
To, saƙon da muka aika a wannan rana shine cewa muna Allah wadai da gazawar gwamnati a wajen yin bincike da kuma gano me ya faru da Abubakar Idris Dadiyata, wanda yanzu haka ya shafe shekaru 6 kenan da 'yan bindiga suka sace shi daga gidansa ba tare da an ji ko me ya faru da shi ba. Mu dai a tunaninmu da kuma yadda muka fahimci dokoki na ƙasa da ƙasa da na Najeriya, gwamnati ita take da alhakin ta yi bincike ta gano me ya faru da shi. Ko da ma gwamnati za ta yi bincike ta ce, to mu fa gaskiya mun yi iya bincikenmu amma mun kasa gano abin da ya faru da shi, don haka mun yi iyaka ƙoƙarin mu, to amma ba su yi wannan ba. Kawai sun mai da maganar kawai ta zama ba ta dame su ba kuma ba su ɗauke ta da muhimmanci ba. Idan za a iya tunawa, Abubakar Idris Dadiyata matashi ne mai ƙoƙari sosai wajen ba da gudunmawa da bayyana ra'ayinsa a kafofin sada zumunta dangane da harkar siyasa da rayuwa a Najeriya da kuma yanayin siyasa da ake ciki. Don haka mu mun yi imani da mu da iyalansa duka cewa kama shi da aka yi ko sace shi da aka yi yana da alaƙa da ra'ayinsa na siyasa da kuma yadda yake bayyana ra'ayinsa akan wasu 'yan siyasa. Don haka shi yasa muke ganin cewa shiru ɗin da gwamnati ta yi akan wannan abun bai dace ba. Kamata ya ta yi bincike ta gano inda ya shiga. Sannan ya kamata a sani akan cewa a duk ƙasashen duniya inda irin wannan bala'i yake faruwa na a sace mutum, mun yi bincike a Afghanistan, mun yi bincike a Pakistan, mun yi bincike a Iraki da sauran ƙasashe irin su Lebanon inda ake fama da rikici, duka irin wannan yana faruwa. To amma a duk inda ya faru, za ka tarar da cewa gwamnati tana iyaka ƙoƙarinta wajen yin bincike domin gano musabbabin faruwar abun. To amma a wannan karan na Dadiyata, gwamnati sai ta yi tsit da bakinta, ba abin da suka ce, ba su ce komai ba. Mu kuma muna ganin cewa daga kwana ɗaya, kwana biyu, wata biyu, wata uku, shekara ɗaya, shekara biyu, yanzu shekara 6. Muna gani lokaci ya fara ƙurewa, bai kamata gwamnati ta ci gaba da yin shiru akan wannan batu ba.
To wai shin ko akwai wasu bayanai da kuka samo daga wajen iyalansa, kasancewa an ga da su ko gabatar da wannan ganawa?
To, iyalansa abin da suka gaya mana shine su ma har yanzu, da yake kullum muna magana da su kuma muna tare da su a wajen musayar bayanai. Bayanin mu duka iri ɗaya ne, cewa ba mu san abin da yake faruwa ba, kuma muna takaicin cewa gwamnati ta yi shiru. Gwamnatin da ta gabaci ta President Bola Ahmed Tinubu mun ɗauka za ta yi wani abin kirki, amma ba ta yi komai ba. Don haka ma muka ce ya kamata shi shugaban ƙasa na yanzu ya sani akan cewa abin da gwamnatin da ta gabata ta gaza yi, shi zai iya yi.
Kuma doka ta ba shi iko ya ƙaddamar da bincike na musamman domin a gano makomar Dadiyata, a san me ya faru da shi, saboda iyalinsa su samu kwanciyar hankali, su samu haƙuri, kuma su samu dangana, domin rashin sanin halin da yake ciki bala'i ne gare su, ga al'umma gaba ɗaya. Domin irin wannan sace mutum ɗin yana faruwa a duk inda ake zalunci, yana faruwa a duk inda ake tauye doka, yana faruwa a duk inda masu mulki suke abin da suka ga dama, suna sharholiya. Kuma ana yi ne domin a tsorata matasa su sani akan cewa kai ma fa idan ka ci gaba da bayyana ra'ayinka akan harkokin siyasa, to abin da ya samu Dadiyata zai iya samun ka. To shi yasa ake yin irin wannan, a tsorata mutane, a firgita su saboda su ji tsoro, su kasa yin magana akan masu mulki, su kasa yin magana akan yadda ake mulkin su.
Akwai abubuwa da ke faruwa a yankin arewacin Najeriya bayan ga shi na Dadiyata waɗanda ake gani na tauye haƙƙi ne ko kuma rikice-rikice ma da akan samu. Me kuke yi a matsayinku na Amnesty International musamman game da abubuwan da ake ganin na faruwa a yankin arewacin Najeriya?
To, a arewacin Najeriya kusan kashi 80 na ayyukan da Amnesty International take yi a Najeriya a arewacin Najeriya ne. Idan ka duba za ka ga Zamfara, mun tun shekara ta 2018 muka mai da hankali akan yankin Zamfara, muke yin rahoto akai-akai akan abin da yake faruwa. Hakanan idan ka duba abin da yake faruwa a Katsina, tun daga shekara ta 2020 muka fara mai da hankali akai-akai akan abin da yake faruwa. Sannan idan ka duba Birnin Gwari, inda 'yan bindiga suka ci karensu ba babbaka, suka yi shekaru suna kashe mutane, mun yi ayyuka da yawa na bayyana irin ta'annatin da mutane suke ciki. A Katsina mun yi ayyuka da yawa akan abubuwan da yake faruwa na sace mutane da 'yan bindiga su kashe mutane. Sannan kuma mun yi ayyuka akan abin da yake faruwa dangane da matsalar yunwa da take kashe jarirai a jihar Katsina. Sannan mun yi ayyuka da yawa akan salwantar mutane a Zamfara da sace su, da kuma gabashin Sokoto inda mutane suke cikin bala'i tsawon shekaru kuma an kasa yin komai har yanzu. Kullum sai 'yan fashi da 'yan bindiga sun je sun ci mutuncin mutane, sun kashe su, sun sace musu 'ya'yansu mata da matansu, sun yi musu fyaɗe. Don haka muna ci gaba da ba da muhimmanci ga yankin arewacin Najeriya, kuma mu a ganin mu kamata yayi yanzu a kawar da siyasa, a kawar da roman baka, a mai da hankali, gwamnati ta mai da hankali ta warware matsalar jihohin arewa. Domin abin da yake faruwa a Katsina bai ragu ba, karuwa yake yi. Abin da yake faruwa a jihar Benue bai ragu ba, karuwa yake. Abin da yake faruwa a Plateau bai ragu ba, karuwa yake. Abin da yake faruwa a jihar Zamfara ƙara muni yake yi, ba wai raguwa yake yi ba. Ƙauyuka ɗaruruwa 'yan bindiga sun kora mutane, sannan sun mamaye garuruwan wasu, kuma garuruwan sun zama kufai gaba ɗaya. Don haka dole ne a tashi tsaye a ceto yankin arewa. Shi yasa talauci a wannan yanki yake ci gaba da karuwa, domin in babu zaman lafiya ba yadda za a yi a yi kasuwanci ko a je makaranta ko a nemi ilimi. Don haka dole ne gwamnati a yanzu ta fifita yankin arewa ta fuskar tsaro, sannan a tabbatar da cewa an mai da hankali an magance matsalar, amma ba a riƙa kalamai na siyasa da na burge mutane ba.
Akwai batu na ɗaiɗaikun mutane da yake faruwa kamar lambarin Hamdiya ko kuma na baya-bayan nan wata Zara daga Zaria ko kuma na Sultan da ake ciki a yanzu da akan ga Amnesty kan taka rawa. Ya matsayin irin waɗannan su a wajen ayyukan da kuke yi?
To, na farko dai batun Hamdiya, kamar yadda ka sani tun daga farko muna ci gaba da bibiyarsa, kuma batu ne da muka ɗauka cewa ya zama kamar zakaran gwajin dafi ne, domin kasancewa ta ya mace ana ganin bai kamata ta fito ta yi magana ba, bai kamata ta kalubalanci hukuma ba. Don haka ake ganin cewar bai kamata ta fito ta yi magana ba. To amma batun Hamdiya misali ne na zalunci a Najeriya. Babban misali ne na kama karya da nuna mutane ba su isa ba, domin ta fito ne ta yi bidiyo kawai tana yin kuka akan yadda gwamnatin jihar Sokoto da gwamnatin tarayya suka yi watsi, suka nuna ko in kula da halin da mutanen arewaci gabacin Sokoto suke ciki. Aka kama ta sau biyu, ana sace ta, ana lakaɗa mata duka, ana ci mata mutunci, ana cin zarafinta, ana mata barazanar fyaɗe. To kaga wannan misali ne, ana so ne a tsorata duk wani wanda yake da ma niyyar ya fito ya kalubalanci hukuma ko kuma ya bayyana ra'ayinsa, shi ma an tsorata shi ko kuma an firgita shi.
An nuna mara akan cewa bai kamata ya yi ba, ko kuma idan ya yi ga abin da ya faru da shi, abin da ya faru da Hamdiya, abin da zai faru da shi kenan. To haka ake gina zalunci da cin mutuncin mutane a cikin al'umma. Mu kuma a ganin mu, shi yasa muka tsaya akan cewa dole ne Hamdiya a kare mutuncinta, kuma a kare darajarta, a barta da 'yancinta, kuma a kare mata 'yancinta, domin babu wani shugaba a Najeriya da ya fi ƙarfin a soke shi, ko shi wane ne. Dole za a fito a faɗi inda ya gaza. Sannan kuma ya kamata su masu mulkin Najeriya su sani akan cewa su ba wasu fir'aunoni ba ne, domin a zaɓen su aka yi. Idan mutum aka zaɓe shi, ka bi dare ka bi rana ka roƙi mutane ƙuri'a, to bai kamata kuma ka zo ka a rana ɗaya don ka hau wata kujera mai girma, sannan ka riƙa ganin cewa su ba komai ba ne, kamar bayinka ne. Su ba bayi ba ne, su ba je kana yi ka ba ne. Mutanen nan su suka zaɓe ka. Sannan idan shekara ta 2027 ta zo, watakila za ka ƙara koma ka nemi ƙuri'a su. To bai kamata kuma a ci mutuncin su, a yi watsi da abin da yake damun su ba. Idan sun faɗi abin da yake damun su, kamata a saurare su, ko da kuwa kalaman da suka yi amfani da su ba su da daɗi, domin mutum ɗan ƙasa yana da ‘yanci ya gaya wa shugaba magana yadda yake so, ba tare da cin mutunci ba, ba tare da cin fuska ba, domin ka karɓi dukiya da haƙƙin kare su, ka ce ka yi rantsuwa da Alkur'ani, ka ce za ka kare dukiyarsu da 'yancinsu. Duk wata ana turo maka dukiya da sunansu daga Abuja, kana zuba a aljihunka, sannan kuma ka ce ba za su yi magana ba. To kaga wannan zalunci ne akan zalunci, irin wanda ko a lokacin Fir'auna ba a yi irinsa ba. Ya kamata a tsaya a nuna wa mutane akan cewa mu ba bayi ba ne, sannan yanzu ba lokacin bauta ba ne. Ya kamata masu mulki su tsaya su dubi Allah, su yi abin da ya kamata, a rage talauci, a kare rayuwar mutane, a tabbatar da tsaro, a rage sace-sacen kuɗin mutane. Mun sani cewa ba zai yiwu a hana sace-sacen nan ba, but amma a rage, misali a rage ta yadda za a samu makarantu, za a samu asibitoci da magunguna, za a yi hanyoyi. Amma yanzu mun kai matsayin lalacewa yadda a wasu jihohi idan aka yi titi, za a ba da kwangilar titi, a raba kuɗin, sannan za a zo a shafa wata 'yar kwalta. Ana yin ruwa mai ƙarfi, marka-marka, sai ka ga ruwan ya tafi da wannan hanya. To wannan bala'i ne, misali ne na lalacewa. Ita hanya titi da kake ganin ta, idan an yi, ana akalla yana yin shekara 30 a karan farko, ana sa ran yayi shekara 30 ba tare da an ga ko da alamar rami ba. Haka kuma ka'ida take a ko'ina. Amma yanzu me muke ciki? Za a yi titi yau, daga an yi marka-marka ya tafi. Akwai wata jiha ma da aka bamu labari ana yin ruwa kawai titin gaba ɗaya aka neme shi aka rasa. Saboda me? Saboda an yi kashe mu raba. To mutanen da suke cikin wannan hali bai kamata a ce kuma a daki mutum a hana shi kuka ba. Mu a ganin mu zalunci shi ya assasa talauci a Najeriya. Ba wai mutane ba su da ƙoƙari ba ne, kuma ba wai dan mutane ba su da ƙoƙarin nema ba ne. Ba inda za ka je a duniya ka ga inda mutane suke da zafin nema da sadaukar da kai irin arewacin Najeriya, duk a duniya idan ka je. Amma mutane idan suna ƙoƙarin su, ita gwamnati ba ta yin nata, to kaga ba zai yiwu su samu abin da suke so ba. Za ka ga ka wuni kana dako, amma ba zai samar maka abin da za ka ci abinci ka ƙoshi ba. Saboda me? Saboda wani azzalumi ya je shi ya yi fito da wata manufa da ta sa duk abin da ka samu ba zai zama yana da daraja ba, ba zai zama yana da amfani ba. ₦1,000 ya kamata ta ciyar da mutum, ta ciyar da iyalinsa, amma sai ka ga cewa ƙarshen ta a wasu wuraren ₦1,000 ba abin da za ta iya maka, ba za ma ka iya cin abinci da ita ba, ba za ka ƙoshi ba wataƙila idan ka samu. Don haka mutane ba laifinsu ba ne talaucin da suke ciki, a'a, sun samu kansu ne a ƙarƙashin shugabanci wanda bai da adalci, bai da imani. Shi yasa ake ci gaba da shan wahala ana fama a arewacin Najeriya. Don haka dole ne shugabanni su ji tsoron Allah, su tsaya su duba su gani. Ita duniyar nan gaba ɗayanta tana da iyaka. Kamata ya yi su tsaya su duba su gani, shin idan ma ka ɗebe dukiyar jama'a gaba ɗaya, ina za ka je da ita? A ƙarshe dai ba za ka tafi da ita ba, dole za ka bar ta a duniya. Idan kuma ka bar duniyar nan, baka san meye zai biyo bayan ka ba. Ƙarshen ta ma dukiyar da ka tara ta banza da wofi, ƙarshen ta ma darajar ta ta zo ta zabtare, ta zama ma ba a yayinta, ko kuma ta zama ma ba ta da amfani.
Don haka dole ne a tsaya a duba. Ya kamata mu zama muna mu tashi tsaye, mu nemi a yi mana mulki na adalci, mu nemi a kawar da zalunci, sace-sacen kuɗin jama'a da ake yi da ake aikowa daga Abuja, wato allocation, a daina shi, a riƙa yi wa mutane aiki, a samar da ruwan famfo, a samar da makarantu. Idan ka duba za ka ga misali yanzu a arewacin Najeriya, wani lokaci ko 'yan kudu ko wasu 'yan waɗanda ba su san Najeriya ba za ka ji suna cewa ai 'yan arewa ba sa son ilimi, ba sa son kaza kaza, ba sa zuwa makaranta. Ba haka ba ne, makarantun ne ma babu su. Za ka je yanzu makarantar firamare ta gwamnati sai ka ga aji ɗaya akwai yara 200, 150. Don haka wannan alama ce ta cewa iyayen yara da al'umma sun san ilimi yana da muhimmanci. To amma waɗanda ya kamata su samar da ajujuwa da malamai masu kyau da ajujuwa da malamai ƙwararru da kayan aiki sun kwashe kuɗin sun tafi da su ƙasashen waje ko kuma sun tafi da su Abuja sun ɓoye. Don haka dole ne a tashi tsaye a yaƙi zaluncin nan, domin idan ba mu yaƙi zaluncin nan ba to al'ummarmu za ta ci gaba da zama a cikin bala'i. Duk kuɗinka, duk girman gidanka, kullum za ka zama kana zaune a cikin fargaba. Saboda me? Saboda wanda yake kusa da kai ko kuma waɗanda suke cikin al'umma suna cikin bala'i, kai da kake cikin kwanciyar hankali suna ganin kai barazana ne gare su. Don haka dole ne mu tashi tsaye mu tabbatar da cewa an kare haƙƙin mutane. Mutane suna da haƙƙi idan suna
Amma shin menene ya kamata a ce su 'yan ƙasa sun yi musamman game da abin da ya shafi barazana da ake fuskanta game da faɗar albarkacin baki? Za ga wani ya faɗi ma ra'ayinsa, amma dai za ga an yi kwanaki ana ƙoƙarin kafin ya samu 'yancinsa. Menene kuke ganin ya kamata 'yan ƙasa su kula da shi?
To, abin da ya kamata 'yan ƙasa kowa ya sani cewa akwai abin da ake kira constitution na Najeriya wanda ya ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa. Sannan wannan constitution ɗin akwai doka ta ƙasa da ƙasa, wato wadda ake ce mata fundamental human rights, wanda yake akwai dokoki na ƙasa da ƙasa da Najeriya ta sa hannu a kansu, waɗanda ake ce musu universal, waɗanda sun amince akan cewa kowa yana da 'yanci ya faɗi albarkacin bakinsa ta yadda ya ga dama ba tare da an tsangwame shi ba. Don haka duk wanda ya ce zai tsangwame ka saboda ka faɗi albarkacin bakinka, to yana karya doka ne, yana yi wa doka karan tsaye, kuma shi ne yake aikata laifi ba kai ba. Abin da yake faruwa a Najeriya shine ba za ka taɓa ji an ce an kama mutum saboda ya ziga gwamnati ko ya koɗa gwamnati ko yana yi wa gwamnati kirari ba. Ba za ka taɓa ji an kama mutum ba, ko kuma ce a kirarin da mutum yake yi wa gwamna akwai ƙarya a ciki. Ba za ka taɓa ji ba. Wani zai je ya ɗauko hoto ma na banza ya sa a intanet ya ce ai gwamna ya yi kaza, gwamna ya yi kaza. Ba za ka taɓa ji 'yan sanda sun zo sun kama shi sun ce wannan ƙarya ne, gwamna bai gina wannan abun ba, me yasa kake yaɗa ƙarya ba? To amma a kullum mutumin da ya fito ya ce ba a yi ba ko kuma an yi ba daidai ba shi ne ake kamawa. To kaga wannan ya nuna maka cewa shimfiɗa ce ta zalunci, shimfiɗa ce ta danniya da azzalumai ne kawai suke ganin cewa mutane ba su isa ba. Su a ganin su, su masu mulkin nan fa gani suke cewa mutane ba komai ba ne, ba su isa ba. Don haka dole ne a yi amfani da jami'an tsaro, a yi amfani da 'yan iskan gari wani lokaci idan ka faɗi ra'ayinka a ci ma mutunci ko a tura jami'an tsaro su kama ka ko a yi maka barazana ga rayuwarka. Mu ma ana yi mana irin wannan wani lokaci. To dole ne a gane akan cewa masu yin wannan abun makiya al'umma ne kuma suna karya doka ne. Dokokin Najeriya sun ba 'yan Najeriya 'yanci su faɗi albarkacin bakinsu akan yadda ake mulkin su. Da yadda idan misali ka fito anguwarku ba ruwa, ka fito kai Allah wadai saboda rashin ruwan da yake anguwarku, ba wanda ya isa ya yi maka komai saboda gaskiya ka faɗa kuma ra'ayinka ne. Mu ba cewa muke yi a fito a yi zage-zage ko a ci mutunci ko a ci al'adarmu da mutuncinmu bai yadda da haka ba. To amma bai kamata kuma a ce wa mutane wai bai kamata su faɗi ra'ayinsu akan ko gwamna ko shugaban ƙasa ko wani mutum. Wani lokaci za ga mutanen ma da ba su kai sun kawo ba a kansu ake kama mutane a rufe su, waɗanda ma fa su ba komai ba ne a lamarin duniya. To dole ne mu tsaya mu kare 'yancinmu. Idan ka ga abin da bai yi daidai ba mai mulki yana yi ko mai ƙarfi ko mai arziki, ka faɗa, ka fito ka faɗa, ba abin da za a yi. Kuma idan ma an maka wani abu zalunci aka maka, kuma Allah sai ya saka maka.
A ƙarshe akwai abin da ya shafi 'yanci na yaɗa labarai ko kuma jami'an yaɗa labarai. Na san na baya bayan nan abin da ya faru a jihar Neja da wata kafar yaɗa labarai da gwamna ya sha ruwa ya ce ya ba da umarnin a je a rufe ta. Ko kuma yadda 'yan jarida ke fuskantar barazana, ko a Kano yanzu haka akwai batu da ake na zargi da ake wani kwamishina ya karɓi beli Ɗan jaridar da ya kira kwamishinan yake neman bayani, yana kashe waya sai kwamishinan yaɗa labarai na jihar ya kira shi yake masa jan kunne daga gari cewa ya kamata ya bar abin nan ya tafi, bai kamata, me yasa ma abin ya zama labari. Ya kake kallon irin waɗannan?
To wannan abun takaici ne gaskiya, kuma abin da ya faru a Niger na rufe gidan rediyo bala'i ne, kuma ya nuna akan cewa wasu gwamnonin ma ba su ma san me doka ba, ba su san ka'idojin Najeriya ba, kwata-kwata ba su sani ba. Domin gwamna bai da iko ya rufe gidan rediyo, bai isa ba. Doka bata bashi izini ba. Ko da hukumar NBC wadda take sa ido a kafafen yada labaru na talabijin da rediyo, ita kadai ce take da izini ta rufe gidan rediyo, shi ma bisa sharuɗa. Idan gwamna yana da korafi akan wani gidan rediyo ko wata kafar yada labarai, kamata ya yi ya rubuta abin da ake kira complaint ko petition na koke, ya kai wa wannan hukuma, ya ce to ni fa gidan rediyo kaza suna kaza, suna kaza, suna tunzura al'umma, ba yana jin daɗin abin da suke yi. Wannan hukuma tana da mutanen da suka kware a fannin yada labaru da sanin dokokin aikin jarida, za su zauna su yi nazari, sannan su tuntuɓi wannan gidan rediyo su zo su kare kansu. To amma abin da ya faru a Minna ya nuna kawai jahilci, jahilci ƙararara a wajen masu mulki. Kawai mutum ka zo wajen taro ka karɓi microphone kawai ka ce ka rufe, ka ba da umarni a rufe. Washe gari kuma jami'an kula da tsare-tsaren birane suka je su suka yi maki na shirin rushe gidan rediyon. Wannan ya nuna akan cewa bita da kulli ne, ba wai maganar ya tunzura mutane ko kuma kaucewa ka'ida ba. Muna Allah wadai da abin da ya faru a jihar Niger, kuma ya kamata a sani cewa irin wannan zaluncin ya taɓa faruwa a jihar Nasarawa a shekara ina ga wajajen 2019 ne, lokacin mulkin Umaru Tanko Almakura, inda saboda wani gidan rediyo mai suna Breeze FM da yake Lafiya suka ba da dama ga ƙungiyar ma'aikata ta kwadago, wato NLC, suka fito suka bayyana ra'ayinsu akan yadda rikici da yake faruwa tsakanin gwamnatin jihar da ƙungiyoyin kwadago. Kawai saboda gidan rediyon Breeze FM ya ba wa ƙungiyoyin kwadago dama sun yi amfani da gidan rediyon wajen bayyana ra'ayinsu, gwamnan ya sa aka rushe gidan rediyon, kuma har yau ba abin da ya faru. To wannan salo na zalunci ya daɗe ana yin sa. To amma dole ne yanzu dole mu tashi tsaye mu nuna musu akan cewa ba su isa ba, domin su ba su suka halicce mu ba, sannan ba rayuwar mu ba a hannunsu take ba, kuma ba zaman su muke yi ba, su suke zaman mu. Mu muka ba su ƙuri'a muka ce su zo su riƙe amanar jama'a. Don haka bai kamata a ce kuma wai su ne za su ce za su rufe gidan rediyo ba. Ya kamata mutane su fahimta, idan babu gidajen rediyon nan, a lokacin yaƙin neman zaɓe 'yan siyasa suna bin gidajen rediyo a baya-baya, suna musu fadanci, su saka muryoyinsu, su saka ra'ayoyinsu. To amma daga an zo an fara mulki kuma gidajen rediyo sun fara faɗan gaskiya ko sun ba wa 'yan adawa dama su ma su bayyana ra'ayinsu, kawai sai a fara musu bita da kulli. Irin wannan yana faruwa ba ɗaya ba ba biyu ba. Ya kamata masu mulki su sani akan cewa gidan rediyo ba an yi shi ne don a bayyana ra'ayin gwamnati ba. Gwamnati za ta iya kafa gidan rediyon ta, ta sa a yi ta mata kiɗa da amshi a gidan rediyon ta, amma gwamnati ba ta da iko ta ce a gidan rediyo mai zaman kansa ba za a ba wa 'yan adawa dama su soki gwamna ba, ko kuma su soki gwamnatin jiha, ko su soki wani ɗan siyasa ba. Ya duk lokacin da gwamnati ta faɗi abu ko ta ce ta yi kaza, gwamnati, gidan rediyo yana da haƙƙi ya nemo 'yan adawa su bayyana ra'ayinsu akan wannan abu. Don haka ba gidan rediyo ba a yi shi saboda ya yi wa gwamna amshin shata ba, an yi shi ne saboda ya bayyana ra'ayin jama'a, ya bayyana abin da mutane suke ciki, ya ba kowa dama, da wanda gwamnati take so da wanda gwamnati ba ta so, kowa a ba shi dama yadda ta kamata ya bayyana ra'ayinsa. Muna fatan cewa wannan kuskure da gwamnan jihar Niger ya yi, ba wani gwamnan da zai ƙara maimaita shi. To amma kuma wannan ɗin ma magana har yanzu bata mutu ba. Muna fata za ta zama misali ta yadda za a gane akan cewa kafofin yaɗa labaru ba adawa suke yi, su ba siyasa ba ne, ba jam'iyya ba ce. Su kawai dandali ne na bawa al'umma dama su faɗi ra'ayinsu, sannan a bayyana damuwar jama'a. Ba wai kawai a zo a rinka cewa gwamna ya yi kaza, gwamna ya yi kaza, gwamna, a'a. Inda gwamna ma bai yi ba, za a ce gwamna bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. Wannan shine aikin gidan rediyo, ba wai yi wa gwamnati fadanci.
Muna godiya da samun dama ta shigowa wannan tattaunawa ƙwarai da gaske, Malam Isa Sanusi, babban daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International.
Yawa, to na gode, Malam Bashir Arewa Update. Na gode su.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
Albashir Bashir, matso ka kurɓi ƙoramar labari. Kyauta babu ko kwabanka ko da sisi. Za ka sha free of charge. Arewa Update ta kuce da mu da masu son su san me ake cikin arewacin ƙasar da yau ake saka ta a bora. Ta zo don ta baku ansafan na rahoto. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.